Isra'ila ta ƙaddamar da wani gagarumin farmakin soji kan mayaƙan Falasɗinawa a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin da ke gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye. Harin na ɗaya daga cikin hare-hare mafi girma na tsawon shekaru, wanda ya haɗa da amfani da jirage marasa matuƙa da sojojin ƙasa da suka riƙa musayar wuta. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce an kashe Falasɗinawa takwas tare da jikkata wasu 50, ciki har da mutane 10 da ke tsananin jin jiki. Isra'ilawa sun ce an kashe akalla mutane bakwai da suka kira 'yan ta'adda. Rundunar sojin Isra'ila ta ce kawo yanzu an tsare Falasɗinawa kusan 20 da ake zargi. Firaministan Falasɗinu Muhammad Shtayyeh ya ce Isra'ila ba za ta taɓa samun tsaro ta hanyar abin da ta kira wuce gona da iri ba. Ya kuma yi Allah wadai da harin na sansanin Jenin tare da neman taimakon ƙasashen duniya don kawo ƙarshen shi.
إن الذي يجري هو محاولة جديدة لإزالة المخيم عن الوجود وتهجير أهله.
Ya ce abin da ke faruwa wani yunƙuri ne na kawar da sansanin daga wanzuwa tare da ɗaiɗaita mutanen da ke rayuwa wajen. Shugaban Falasɗinawa Muhammad Abbas zai yi wani taro a gobe Talata domin tattaunawa kan ayyukan sojan Isra'ila da kuma illolinsa. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi da kuma Masar sun yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai. Wani jami'in kashe gobara a Faransa ya rasu yayin da yake ƙoƙarin kashe wutar da masu zanga-zanga suka cinna wata mota a ƙoƙarinsu na adawa da matakin 'yan sanda na kashe wani matashi. Sama da mutane 150 aka kama a daren Lahadin da ta gabata, wanda ya zama dare na shidda da fara yin zanga-zangar da ta rikide ta koma rikici. Jami'an 'yan sanda 45,000 aka girke domin kawo ƙarshen matsalar.
People are angry here in the city centres because of what's happened. And of course, we're still seeing.
Wakilin BBC ya ce mutane sun fusata sosai saboda faruwar lamarin, kuma yanzu haka yana iya ganin fusatattun matasa waɗanda ba su wuce shekaru 13 zuwa 18 ba. Lamarin ya faru ne a makon jiya a wata unguwa da ke wajen Paris, inda mutane da dama suka taru a wajen ofishin magajin gari don nuna goyon bayansu ga 'yan siyasar yankin akan ƙalubalen tsaro. An shirya irin wannan zanga-zangar a duk faɗin ƙasar. To kuna sauraron labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan tsaron Rasha ya yi jawabinsa na farko tun bayan boran da sojojin Wagner suka yi inda suka nemi a tsige shi. A cikin wata tattaunawa da ya da jami'an soji, Sergei Shoigu ya ce boran da aka fara kwanaki 10 da suka gabata bai yi nasara ba saboda biyayyar dakarun tsaron Rasha.
Не могу не затронуть еще один вопрос, исчерпывающие ответы на который
Ya ce ina son in yi tsokaci kan wani batu daban, ko da yake babban kwamandanmu ya ba da cikakken bayani kan lamarin. Amma dai an yi yunƙurin rikita yanayin da muke ciki a Rasha, sai dai yunƙurin hakan bai yi nasara ba. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya tabbatar da cewa makonnin da suka gabata dakarun tsaron ƙasarsa sun fuskanci wani yanayi mai tsanani. Sai dai ya ce hare-haren da suke ƙaddamarwa na samun nasara. Wasu jiragen ruwa na sojan ƙasar China guda uku ne suka iso Najeriya a wata ziyarar da ba kasafai ake yin irinta ba, wadda jami'ai suka kira makasudin yin ta shine don inganta tsaron teku. Isowar jiragen ruwan na zuwa ne watanni 6 bayan buɗe wata sabuwar tashar ruwa mai zurfi da ta laƙume biliyoyin naira a Lagos. China ce ta gina tashar kuma tana riƙe da mafi yawan hannun jari a kamfanin da ke gudanar da tashar jiragen ruwan. Masu aiko da rahotanni sun ce ziyarar wata alama ce da ke nuna yadda China ke ƙara ƙarfi a Afirka. Najeriya na kan gaba wajen samar da mai ga China. A shekarar da ta gabata, jami'an tsaron Amurka sun bayyana fargabar cewa tsaron Amurka na iya fuskantar barazana matuƙar China ta kafa sansanin soji a gaɓar tekun yammacin Afirka. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar. An gudanar da taron masu ruwa da tsaki kan sha'anin aikin hajji na ƙasashen Afirka a Saudiya. Kuma hukumar alhazan Najeriya ta gabatar da koke-koken alhazanta.
Alhazan nan sun biya kuɗaɗensu ne akan za a musu hidima. An zo an cakuɗa su, da daman su ba su samu gurin kwana ba, da daman su ba su samu abinci ba. An bar su a watse, abinci babu, ba ruwan sha, ba kula mai, ba wuri mai tsafta.
To muna ɗauke da ƙarin bayani gaba a cikin shirin, amma bari mu faro rahotannin namu daga Isra'ila. Isra'ilar ta ƙaddamar da harin soji mafi girma kan mayaƙan Falasɗinawa a sansanin 'yan gudun hijira da ke Jenin, wanda ke yamma da gabar kogin Jordan da Yahudawa 'yan kama wuri zauna suka mamaye. Wannan dai shine samame mafi girma da suka kai a 'yan shekarun nan, da ya haɗa da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa, da hari ta ƙasa da musayar wuta babu ƙaƙƙautawa a wasu lokutan. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Falasɗinawa takwas ne suka mutu a yayin da 50 suka samu raunuka a cewar hukumomi. Isra'ila ta ce ta yi wa ƙungiyoyin 'yan ta'adda gagarumin ta'annati a birnin Jenin, a yayin da Falasɗinawa ke zarginta da aikata laifin yaƙi. Birnin Jenin ya shaida yawan kai samame a cikin shekara guda da ta gabata, kana mazauna birnin sun alakanta kai hare-haren da dama da Yahudawa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce babu wani takamaiman lokaci na kawo ƙarshen wannan ayyukan soji. Amma kuma majiyoyin tsaro sun shaida wa kafafen yada labaran Isra'ilar cewa zai iya kaiwa tsawon kwanaki da dama. A wani taron ministoci a birnin Ramallah, Firaministan Falasɗinu Mohammed Shtayyeh ya yi tir da farmakin sojin na birnin Jenin.
إن الذي يجري هو محاولة جديدة لإزالة المخيم عن الوجود وتهجير أهله.
Ya ce abin da ke faruwa wani sabon yunkuri ne da tarwatsa sansanin gabaki ɗaya, tare da hana mutanen da ke ciki matsugunai. Jajirtaccen birnin Jenin da sansanin 'yan gudun hijirarsa mai taurin rai da jajircewa a dage suke wajen nuna turjiya game da duk wani kutse da kama wuri zauna, kamar dai sauran birane da ƙauyuka da sansanonin. Mutanenmu masu jarumta za su yi fito na fito da wannan farmaki da ke faruwa a idanun ƙasashen duniya, inda jiragen yaƙi ke ruwan bama-bamai akan mutanen da basu ji ba basu gani ba.
حيث الأبرياء يقصفون بالطائرات.
Mohammed Shtayyeh ya kuma yi kira ga ƙasashen duniyar da su taimaka wajen taka birki wa kutsen Isra'ila a gabar yammacin kogin Jordan.
إننا ندعو العالم إلى وقف العدوان على أهلنا في جنين فورا.
Ya ce muna kira ga ƙasashen duniya da su dakatar da wannan farmaki akan mutanenmu da ke birnin Jenin da gaggawa, kana su yi fito na fito da shi tare da mayarwa da 'yan kama wuri zauna martani. Muna buƙatar ƙaƙaba duk wasu takunkuman da suka kamata a kan Isra'ila mai kai hare-haren, wacce ke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci da kuma 'yan kama wuri zauna masu aikata ta'addancin. Muna kuma yin kira ga ƙasashen duniyar da su yi fito na fito da duk wani kama wuri zaunan da ke da nufin ƙwace ƙarin wasu filayen Falasɗinawa.
من الأرض وإقامة مزيد من المستوطنات.
Firaministan ya kuma ce ayyukan rundunar sojin Isra'ilar ba zai sa Isra'ila ta samu kwanciyar hankali ba. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa da ƙasar Masar sun yi Allah wadai da ayyukan sojin Isra'ilar. Ita ma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Jordan makwabciya ta kira hakan a matsayin saɓa doka ƙarara kan haƙƙin da ya rataya akan Isra'ilar a matsayin ƙasa mai mamaya, a yayin da ita ma ƙasar Iran ke bayyana hakan a matsayin misalin aikata ta'addanci akan wata ƙasa.
To a gaida Bilkisu Babangida. To dangane da waɗannan hare-hare dai, Muktari Adamu Bawa ya tambayi wani mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya, Muhammad Kaddam Siddiq Isa, wanda ke zaune a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, kan ko me yasa ake kallon wannan farmaki a matsayin mafi girma a cikin shekaru?
To wannan hari na Asubar yau da aka tashi da shi, abin da yasa ake ganin girman shi, in aka yi la'akari da shi Jenin din da kuma sansanin 'yan gudun hijira din na Falastinawa da yake gurin, da kuma sojoji wanda sun kai guda wajen 1,000 da Isra'ila take amfani su da jiragen sama na yaƙi da jiragen helikwaftoci. Ma'ana aka la'akari da girman wayannan abubuwan da Isra'ila ta tanada da kuma abubuwan da take tunanin watakila akwai barazana a wannan ɓangaren na Jenin da kuma sansanin 'yan gudun hijira, shine ake ganin cewa kamar girman abin ya fi ƙarfin abin da ake tunanin watakila akwai barazana da take tunanin cewa ana kulla mata a wannan sansanin. Shi yasa to kuma irin wannan ba taɓa ganin sa ba, irin wannan girman abin kusan shekara 20 kenan.
To amma kamar me ya janyo hari irin wannan? A baya akan ji har-hare a Kudus ne da Gaza, amma yanzu Jenin.
To dama yawanci ba irin wannan hare-haren suna da dalilai na zahiri da Isra'ila take faɗa, kamar yanzu na cewa tana zargin akwai guraren da ake kera bama-bamai da rokoki a cikin Jenin din, wanda kuma ita ake ta ƙoƙarin harbawa. Amma an fi kallon abin yawanci ya fi alaka da wani mataki na gwamnatin da take kai da ya shafi yanayin siyasar da na cikin gida.
Musamman shi yanzu wannan shugaban Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma ƙawancen da yake shugabanta na jam'iyyu masu tsauran ra'ayi da kuma tsauran ra'ayin Yahudanci da tsauran ra'ayin kishin Yahudanci, waɗanda su irin waɗannan 'yan siyasar ba da abin da suka dogara wajen samun goyon bayan al'ummar Isra'ila kamar irin wannan matakin na ɗaukan kai hari akan Falastinawa, domin shi ne kaɗai abin da yake haɗa musu kan al'ummar ƙasar Isra'ila, domin ƙarƙashin haka su tafiyar da abubuwan manufofin da suke so su tafiyar, musamman a yanzu na shi Benjamin Netanyahu da yake fafutukar lalle sai an canja tsarin mulkin ƙasar ta fuskar alakarsa da ɓangaren shari'a, wanda ana ganin dabara ce ta kaucewa zarge-zarge.